السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke a Mabera, garin Sokoto, domin gabatar da karatu da muke yi sati-sati, ko in ce mako-mako, wanda karatu ne da muke karantawa a cikin littafin Ahamiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi was Sunna, wanda cikin wannan littafi a malam yakan yi muna bayani ne akan abin da ya shafi gyara ruhi tun daga yaro, tun yana ƙarami har ya zuwa matashi, ya gyara alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala, ya kuma fahimci menene ya kamata ya yi da wanda bai kamata ya yi ba, domin ya dace da tarbiyya da karantarwa ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa muna wa'annan ayyuka, ya sanya muna su cikin mizanin hasanat namu. Yau insha Allah za mu tashi a shafi na 31 a cikin wannan littafi, inda malam yake cewa: wa fil hadithi kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace a cikin hadisin manzon Allah, tsira da Allah tabbata gare shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iyya, babu wani bawa da Allah subhanahu wataala zai bashi wato kulawa da wani kiyo da zai bashi, wato nan kiyo ana nufin kulawa, falam yahudduha bi nasihatin illa lam yajid ra'ihatal janna. Bai kula da shi ba, bai kyautata yin nasiha gare shi ba, shi wanda aka bashi kiyon shi, ya Allah iyali ne ko yara ko abin nan shugabanci, dukkaninsu kiyo ne, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. To manzo Allah ya ce babu wani bawa da za a bashi wannan kulawa, bai kula da nasiha ga su waɗanda aka bashi kulawa ba, irin idan ya ga abin da ya kamata ya yi nasiha ya yi, sannan kuma ya yi musu nasiha ta ma'ana, wato wadda take ba zai tsananta musu ga mu'amalar da yake yi da su ba. Duk wanda ya kasance bai kyautata wannan haƙƙi ba, manzo Allah ya ce lam yajid ra'ihatal janna, bai jin ƙanshin aljanna, wato ba zai kusa ga aljanna ba ma balle ya ji ƙanshin ta. Haka duk wanda Allah subhanahu wataala ya baka kiyo, wato kula da su, to wajibi ne mutum ya iya bakin ƙoƙarin shi wajen ya ga cewa ya sauke wannan nauyi. Mala ya ci gaba da cewa: wa fil hadisi aidan, haka kuma a cikin hadisi, an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, yarda Allah ta tabbata gare shi, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun san Anas shi ma yana daga cikin yara masu hidima gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ya ce: inna Allah sa'ilu kullu ra'in amma istar'ahu, inna Allah sa'ilu kullu ra'in amma istar'ahu. Haƙiƙa Allah subhanahu wataala zai tambayi kowanenku, kowanenmu da aka bashi kiyo, abinda aka bashi kiyo, a hafizahu a hafiza am dayya, ya kiyaye abinda Allah subhanahu wataala ya bashi kiwo koko ya tozarta, Ya wulaƙanta kiwon da aka bashi. Hatta yas'alu rajulu an ahli baitihi, har mutum za a tambaye shi akan iyalan gidan shi, ya kula da su, ya ba su tarbiyyar da ya kamata, ya kare su daga shiga wuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye iyalanku, ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga wuta. Yayi wannan? To duka Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi idan aka je ranar hisabi. Wala shakka, mala ya ce babu shakka, anna akbaru khasaratin yakhsaruha almar'u yawm alqiyamati hiya an yakhsura nafsahu wa yakhsura ahlahu. Shi ya ce babu shakka babbar hasara da mutum zai yi a ranar alkiyama ita ce hasarar da zai yi ta hasarar kanshi, wato ya yi ma kanshi hasara, bai riƙe amanar da Allah subhanahu ta'ala ya bashi ne ya kula da kanshi kar ya kaɗa kanshi cikin wuta. Sannan kuma yakhsuru ahlahu, kuma babba hasara shine mutum ya hasara iyalin shi, ya zama ba da su zai shiga aljanna ba. Wal iyadu billah. Mala ya ce Allah ya tsare mu da irin wannan. Allah subhanahu wataala yana cewa game da wannan: qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Allah ya ce ka ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, haqiqa masu hasara su ne wanda suka yi hasarar kawunansu, suka yi hasarar kawunansu, za su jefa kansu a cikin wuta, in ji Allah, wa ahlihim, kuma su jefa iyalansu a cikin wuta. To su ne ranar alkiyama su ‘yan hasara, in ji Allah. Allah ya tsare mu. Ala, Allah subhanahu wa ta'ala ce ku saurara, zalika huwa khusranul mubin, wannan ita ce babba hasara mabayyaniya. Mutum ya hasara kanshi, ya hasara iyalan shi, yana gani iyalan shi suna saɓon Allah amma ba zai ce komi ba. Wani lokacin ma za su ga kamar yana ƙarfafa musu ne da aikin da suke yi na saɓon Allah, ya Allah mata ne ko kuma 'ya'ya duka. Idan ya zama bai yi nasiha gare su ba, bai aza su bisa ga abin da ya kamata ba, to nan ne ya shiga cikin wannan hasara. Mala ya ci gaba da cewa al'inayatu bil ibni takunu منذ waqti alladhi kana fi batni ummihi. Kulawa da yaro da ake so ka kula da shi a shari'a ta musulunci, mala ya ce takunu منذ waqti alladhi kana fi batni ummihi, tana kasancewa ne tun lokacin da yana cikin cikin mahaifiyarsa. Wa inayatul ibni takunu منذ waqti alladhi kana alwalad fi batni ummihi fala yajuzu idha'uhu, bai kamata ka cutar da shi ba, shi yaro tun yana cikin mahaifiyarsa. Aw sabab aw tasabbab fi zalika, ko kai dalilin wato cutar da shi tun yana ciki. Aw ta'addi alaihi bi isqat, ko kai mata ta'addanci ta hanyar zubar da shi, a kaɗo shi ko a burkake shi a fito da shi waje, wai kai baka son ya hito. Fayura'i, ya kula da shi, wa yattaqillaha fihi, kuma ya ji tsoron Allah a cikin wannan kula da shi tun yana ciki. Wa yas'al abdu sa'yan hafifan fi an yahfaza ala waladihi. Mala ya ce kuma mutum ya yi iya ƙoƙarin shi wajen kiyaye yaron shi tun yana ciki. Ka yi ƙoƙari abin da ya kamata ka samu mishi na kiyaye lafiyar shi, ka kula da shi. Kiyaye lafiyar shi shine kiyaye lafiyar mahaifiyar shi, ya zama tana samun abin da take buƙata domin kula da shi abin da ke cikin cikinta da ci, saboda duk ta ci abinci, shi ma abin da ke cikin cikinta ya ci abinci. Don haka lokacin da take cikin tsananin yunwa, kuma kai mahaifin yaron da ake ɗauke da cikin yaronka, kuma ka batta cikin yunwa ko ka batta cikin wata rashin lafiya ba tare da ka kula da ita ba, to wannan ka tozarta amanar da Allah subhanahu wataala ya aza maka na ka kula da ita. Haka kuma Wajen abincin, ka iya ƙoƙarinka wajen samun mata abincin da ke halal, ya zama ta ci halal, saboda wannan yana ƙarfafa shi, ya ƙarfafa zuciyarsa ta zama zuciya mai imani tun kafin ya hito. Kar a shayar da shi abin da yake haram, kamar abin da ya shafi ƙwayoyi na maye, zama ta zama addicted ga shan wani abu wanda yake haramun, ya zama kodayen tana ɗauke da ciki za ta sha shi. Wannan duk yana cikin cutar da shi abin da ke cikin ciki. Duk wani abu da jami'an lafiya za su ba da shawarwari wajen kula da shi, da idan wata matsala ta samu cewa a yi gaggawa a kula don a ceto shi, to ka yi iya ƙoƙarinka wajen ba da wannan haƙƙi domin kar ka ci amanar shi ka cutar da shi tun yana ciki. Mala ya ce, li anna hadha min al-huquq allati lil walad ala al-walidi, don saboda wannan yana cikin haƙƙoƙa wanda suke wajaba ga shi uba akan ɗan shi. Wala yajuzu lil ummi an tuda'ifa nafsaha aw an tamtani'a min al-ghadha'i mufidan li tifliha. Yace kuma baya halatta ga ita uwa ta matsa ma kanta, ta wahal da kanta abin da ta san zai cutar da ɗanɗanta. Bai halatta ta matsa ma kanta ba. Misali, ta yi wani aiki mai wahala ko ta yi wasu ɗabi'u waɗanda suke za su iya cutar da shi kan shi cikin ta hanyar shan wani abu ko ta hanyar wani aiki wanda zai wahal da ita, ya wahal da abin da ke cikin cikinta, ita ma bata kiyaye amana ba. Ko kuma ta hana kanta ta ci abinci, alhali wannan abincin yana da fa'ida gare ta kuma ga abin da ke cikin cikinta, in ji malam. Wannan malam yake cewa wasu suna yin irin wannan ɗabi'a saboda su cutar da jaririn da ke cikin cikinsu ko kuma su kashe shi. Ba ta san ɗaukar cikin, sai ya zama cikin ya riga ya shiga, amma za ta yi ta yin wasu abubuwa waɗanda suke za su cutar da yaron don ya mutu yana cikin ciki. To duk wannan malam ya ce shi ma wannan bai halatta ba. Wa hadha khusranu, shi ma wannan hasara ce ga uwa ko uba waɗanda za su yi irin wannan ɗabi'a ta cutar da ciki tun yana ciki. Wa idhal mau'udatu su'ilat, Allah subhanahu wataala yana cewa game da irin wannan, wa idhal mau'udatu su'ilat, lokacin da za a tambayi waɗanda aka turbuɗe a ƙasa, za a tambaye su bi ayyi dhanbin qutilat, da wani irin laifi ne ake kashe ku. Wannan ya zo a cikin Alƙur'ani da yake ba da labari akan Larabawa suna da wata al'ada wadda ita ma wannan al'adar wasu daga cikin Hausawa ma suna da irin wannan. Shine idan aka haifa mishi ɗiya mace, sai ka ga ya nuna baƙin ciki da damuwa akan wai an haifi ɗiya mace gare shi cikin zuri'ar shi. To haka Larabawa suke yi. Wannan ɗabi'a ɗabi'a ce wadda ba ta da asali a cikin shari'a, kuma ta saba ma karantarwa ta sunna, saboda ita wannan mace ita ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba 'ya'ya mata guda biyu, ya ba su tarbiyya, ya kula da su har zuwa lokacin aurensu, ya aurar da su, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi alƙawarin shiga aljanna. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce. Ashe ku kula da ɗiya mace, saboda Allah ya san wannan abu yana da wahala, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abu ne mai wahala, shi yasa aka ba da wannan sakamako mai girma ga wanda Allah ya taimake shi, ya ba 'ya'yan shi mata kulawa ta tarbiyya ta addini, ya kiyaye musu mutuncinsu har lokacin aurensu ya aurar da su. To saboda haka wannan hadisin ya isa ya zama muna darasi akan cewa addinin Musulunci bai yarda da wannan ɗabi'a ta ƙyamar 'ya'ya mata ba. Wani lokacin ma su za su fi amfaninka bisa ga ɗiya maza a wani lokacin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san wane ne zai fi amfaninku ba daga cikinsu. So nawa aka samu irin wannan? Za ka ga mace tana gidan aurenta amma tana tausaya ma uwayenta. Ita za ta zo ta kawo musu abun alkhairi wanda tana can tana tarawa don ganin cewa ta faranta ma iyayenta rai. Akwai wani lokaci da uwa za ta samu rashin lafiya. Wannan rashin lafiyar za ka isko ɗiyarta mace ita ɗai za ta iya ba ta irin kulawa da take buƙata. Amma ɗa namiji yana can wurin iyalin shi, yana can wajen hidiman neman abin da iyalin shi za su ci, ya kuma kawo muku. Amma ita ɗiya mace ta ga dama ta zo ta zauna tare da mahaifiyarta lokacin da mahaifiyarta na da buƙatar taimako ƙwarai da gaske, sai ka ga ita ce za ta kula da ita. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce cikin su ba ku san wane ne yafi amfana gare ku ba. Don haka kowa a ɗauke shi matsayin yana da muhimmanci, tunda Allah subhanahu wataala shi ya ce shi ke ba da ɗiya maza da ɗiya mata ga wanda ya so, kuma yana bayar da ɗiya mazan gaba ɗaya zama ba a baka ɗiya mace ba, ko a baka ɗiya mata gaba ɗaya ba a baka ɗa namiji ba. Haka Allah subhanahu wataala ya ce. Wani ma Allah ya ce sai ya sanya shi aqim, wa yaj'alu man yasha aqima. Wani kuma sai ya sanya shi bai haihuwa, ko a sanya ta ba ta haihuwa, haka Allah ya halitto ta. Kuma wannan ba zai sa in ta yi abin da zai sa ta samu aljanna ba, ta samu aljanna, ko ta yi abin da yake sadaqatul jariya, za ta samu har cikin kabarinta. Yadda mai ɗa zai bar ɗiyanshi suna mishi addu'a, ita ma in ta yi sadaqatul jariya, wannan ladar za ta je ta isko ta har a kabarinta. Don haka Larabawa suna da wannan ɗabi'a ta su turbuɗe ɗiyansu mata. An haihuwar mishi, wa idza bushira bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al qawli min su'i min ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Allah subhanahu wata'ala yana cewa idan aka yi musu bishara da ɗiya mace, sai ka ga sun abinan sun matse huska, sun mace huska, sun nuna ɓacin rai, yana juyawa cikin baƙin ciki wa an haihuwa mishi ɗiya mace. Sun ce suna yin wannan ne saboda wai gudun abin kunya da ɗiya mata za su sa su. In ka ba su kulawa, ka ba su tarbiyya, ai ba lalle ne ka ga wannan ba. Sannan kuma hidima wajen aurar da su, hidima wajen aurar da su sai in ka sa kanka ne. Don haka wannan aya tana ƙara tabbatar muna da cewa Allah subhanahu wataala bai san wannan, baya daga cikin karantarwa ta addinin Musulunci. Ɗan uwa bayin Allah, muna akan gaba a cikin wannan karatu namu wadda za ta ɗauke mu zuwa ga karantar da 'ya'ya da kuma muhimmancinta. Tun da karatun ba ɗaya ko biyu mu shiga cikin watan Ramadan. A wannan yana nuna insha Allah za mu karatunmu na yau za mu tsaya haka, amma dai za mu shiga cikin wannan shafin na wannan maudu'in da malam ya kawo. Ya ce ta'alimul aulad fada'ilu birrul walidain, sanar da 'ya'ya falallar biyayya ga iyaye, wanda yake wannan shi ma yana daga cikin tarbiyya mai kyau da za ka ba yaro, saboda in ya fara da biyayya ga iyaye tun daga gida, to shi zai taimaka mishi wajen ya girmama na gaba gare shi wanda ba cikin gidansu ba. Kuma idan ya samu kanshi a wurin aiki ko a makaranta, shi ma ya samu mabuɗi yadda zai girmama mutane a can duk inda ya samu kanshi wajen mu'amala da su, saboda an koya mishi biyayya ga iyaye tun yana gida. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta, ya sanya shi wajibi, Allah ta'budu illa iyyah, kar a bauta ma kowa sai shi. Bauta Allah ake ma bauta. Nan Allah subhanahu wa ta'ala bai ce a bauta ma sarakuna ba, bai ce a bauta ma malamai ba, bai ce a bauta ma waliyai ba, bai ce a bauta ma annabawa ba, ya ce shi kaɗai ake ma bauta. Bautan nan kuma ita ce duk abin da Allah yake so ya yarda da shi na aiki ko na magana. Misali irin yadda za ka duka ka yi sallah, Allah kake ma wannan. To ba za ka ce ka yi ma wani ruku'i ba, ko ka yi ma wani sujada ba, ba wanda ya isa a yi mai irin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ba za ka zo ka yanka dabba ka zubar da jini ba don Allah ba. Misali a ce wani shaidanin aljani ko wasu 'yan secret society sun ce jinin suke buƙata, 'yan cultism, ka yanka musu jinin. Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ake ma irin wa'annan nau'i na bauta. Ko ka shiga cikin wani tsanani da Allah subhanahu wa ta'ala ya kamata ka kira, sai ka ce ka kira wani shehi, ko ka kira wani gunki, ko ka kira wani sarki, ko ka kira wani waliyi. Wannan duka bauta ce ga wani Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana wannan. Yace Allah ta'budu illa iyyahu, kar a bauta ma kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye a kyautata musu. Bai ce a musu bauta ba, sai ce a kyautata musu. Shi kyautatawa an sani bayyane yake, girmamawa, magana mai kyau, hanzari a lokacin da aka aike ka, misali iyaye, ko kuma idan za ka yi magana da su ka yi ta cikin ladabi da biyayya. Haka kuma ka taimake su lokacin da suke buƙatar taimako. Duk yana daga cikin kyautatawa. Sai Allah ya ƙara fayyace muna abin da yake nufi da kyautatawa, ya ce imma yablughanna indakal kibar, in suka kai mataki na girma na shekaru, girma na shekaru, indaka kana tare da su, wato a raye. Ahduhuma, ɗaya daga cikinsu ne ya kai mataki na girma na shekaru, au kilahuma, ko biyu ɗin, ɗayan ya rasu kenan ya bar ɗaya, uba ya rasu ya bar uwa, ko uwa ta rasu ta bar uba. In ɗaya daga cikinsu ya kai mataki na girma, tsufa kenan, fala taqul lahumu uffin, kar kai musu mummunar magana. Uffin shine magana wadda za ta ɓata musu rai. Duk wata magana da za ta su ta ɓata musu rai, uffin ce gare su. Ana magana ce, mama fa an wuce lokacin ku, wannan lokaci namu ne.
Akwai da yawa cikin matasa, musamman yara mata, zaka ji suna ce ma uwayensu mata, "An wuce lokacinku." Tana ganin ta yi abin da ba daidai ba, ita tana hango abin da bata gani ba. Akwai wani abu in ɗiya mace ta yi shi, gaba ɗaya zai zubar mata da mutunci gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya ji tarihinta ta yi wannan ɗabi'ar, to zai ji cewa yana sukar ta, bai jin. Amma uwa za ta ce karki, amma sai ta ce, "Amma an wuce lokacin, yanzu ku bar mu mu shana, cikin lokacin mu muke." Haka wannan uffin ce, dole ranta ya ɓaci. Karki ta wurin kaza, wurin nan da ake zuwa ba abin da ake yi sai shiririta da lalaci, karki tafi. Amma don Allah ki bar sa ido, kina cikin yanzu kin zama cikin 'yan sa'idawa. Dole ran uwa ya ɓaci, uffin kenan. Wala tanharhuma, kar kai musu tsawa tsawa, dan Allah bari, dan Allah ai kaza, kawai su ji ka sako musu tsawa. Lokacin sun tsufa, ƙarfinsu, wata in aka yi mata haka nan, ko uba in aka yi mai haka nan, sai dai ka ga hawaye, saboda bai iya komi, yanzu ƙarfin shi ya ƙare. In da ne yana ganin cewa in daure ne yaro ya ce mai haka nan, ai sai an ɗauke shi, saboda bai san irin yadda zai yi mai na wahalarwa ba. Amma yanzu ƙarfin shi ya ƙare, yaro ya katsa mai tsawa. Shi yasa zaka isko wasu har uwayensu suke jin tsoronsu. Yana magana da ɗan shi, amma sai ka ga jikin shi yana rawa. Ko ɗiyar shi yake magana da ita, amma jikin shi duk ya ta je ta dawo, yana son ya faɗa mata wata magana, amma bai iyawa. Saboda mi? Saboda yana jin tsoronta. Ina ganin yanzu kila duk ita a ɗauke da nauyin gidan, ita ke kaza, ita ke kaza, ita ke kaza. Da haka yanzu ba abin da za bai yadda ya yi mata wata magana da za ta ɓata mata, tsoronta yake ji, diyar shi ta cikin shi. Saboda da ya furta wata magana yanzu ana mai tsawa, to shi yasa dole ya kama kanshi. To Allah ya hana wannan. Fala taqul lahumu uffin, kar kai musu mummunar magana. Wala tanharhuma, kar ka tsawace su, kar kai musu tsawa. Allah ce wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana ta girmamawa. Ɗauki misali, mai gida ne, kila gwamnan jiha ne, ko minista ne, ko sanata ne, ko shugaban ƙasa ne, shi ne mai gidan shi, yana samun kuɗaɗe ko yana samun kwangiloli ko yana samun manyan ayyuka ta sanadiyya ta yi. To in ya ga ya abin da ba daidai ba, ya kira shi yana mai faɗa, yana tada kai. Shugaban ƙasa yana tare da kai, ya kira ka yana ma faɗa, kana tada kai. Za ka isko komi girman minista, komi girman wani, idan yana tare da shugaban ƙasa sai dai ya sunkuyar da kai, duk abin da ya ce sai dai ya hankuri da kawai girmama shi. To in zai kuma yi mai magana, za ka ji ya mai magana ƙaulan karima, magana ta girmamawa. Suna ne ma ba zai faɗi ba, sai ya sakaya, sai ya ce mishi HE misali, His Excellency, an yi kaza, an yi kaza. Cikin magana yana zaune bisa kujera, shi ƙasa yake. To haka ake so iyaye ya zama kayi musu wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana, magana ta girmama. Wa hafid lahumu janaha dhulli min ar-rahma, ka shimfiɗa musu fikafikai na rahama. Wato duk abin da zai zama tausayawa ne gare su, ka kawo musu abin da suke so, ka ba su abin da suke zai faranta musu rai. Duk wani abu da zai zama rahama, sanyin zuciya gare su, shine wa hafid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Duk abin da zai faranta musu rayuwa, ka yi shi. Sannan kuma ka riƙa musu addu'a, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, kai musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Kullum fafatukarsu su ga dai farin cikinka, kar su ga Shigarka wani yanayi na damuwa ko rashin lafiya ko abin da ya kama da haka. To da haka wajibi ne ka rinƙa musu addu'a. Sai aya ta gaba da mala ya kawo: wasainal insana bi walidayhi husna wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah subhanahu wataala ya ce wa wasainal insana bi walidayhi husna. Hakika mun yi wasici, mun yi wasiya ga ɗan adam akan iyayen shi, husnan, ya kyautata musu. Amma duk da haka, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilm, idan suka yi jayayya da kai, suka nemi kai shirka da abin da baka da ilimi a kan shi, wato su ja ka zuwa ga bautar wani Allah. Kila baban shi ko wani ɗan uwan baban shi yana harkar tsibbo, ya zo ya ja shi ya koya mishi tsibbo ko ya koya mishi wani tsahe-tsahe da yake yi, kaga shirka ne. Allah ya ce fala tuti'huma, wannan karkai musu da'a. Allah ya ce ilayya marji'ukum, duk makomakku gare ni take. Don haka da kai da wanda ke jayayya yana ƙoƙarin ya saka cikin shirka, duk wuri na za koma. Don haka kakkai mai da'a. Wa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labari, in ji Allah, ga abin da kuka kasance kuna aikatawa. Aya ta gaba, Allah subhanahu wataala yake cewa wa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu. Mun yi wasiya ga mutum ya sani cewa hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauki cikin shi, wahanan ala wahanin, nauyi bisa nauyi, ko kuma wahala cikin wahala. Tana fama da wannan rashin lafiyoyi na wata na biyu na farko, rashin lafiyoyi da za a shiga wata na uku, a zo har a ta wahala na laulayi. Wata in tana ɗauke da ciki sai ta suma, wata sai ta suma, sai an kai ta asibiti. Bai hana kuma bayan watanni kuma haka cikin wahala, wahanan ala wahni, rauni bisa rauni, har zuwa lokacin da ta haife shi. Lokacin haihuwan nan cikin wahala, wata bata taɓa jin wata wahala da take tunawa ba kamar wahalar haihuwa. Ko kai namiji, idan ka shiga cikin wani yanayi na rashin lafiyar da kila ba haya ya yi ma tauri, in ka zo yi ne ya kake ji kafin ya hito? Kana wahala kafin ya hito, ya yi ma danko sosai, kila wani lokacin ma ya ƙi hitowa, sai ka koma wajen likita ya rubuta ma wani magani da za ka samu sassauci, ka yi kamar kai kuka. To na ga ce ɗan adam ne zai hito daga gabanta. Wa fisaluhu fi amain, sannan kuma renon shi wanda za a shayar da shi cikin shekara 2. Shi ma tana cikin bacci cikin dare zai tada ita ya kama kuka, dole ta tashi. Fisaluhu fi amain, duk shine Allah ke ba mu labari. Yace to anishkurli wali walidai, ka gode mini sannan kuma ka gode ma iyayenka. Ilayyal masir, makoma gare ni take, inji Allah. Duk idan an koma zai duba abin da kowa ya yi na kyautatawar da ya mai wasiya, ya yi ko bai yi ba. Aya ta gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah ya ce mun yi wasiya ga ɗan adam, mutum, ihsanan, ya kyautata ma iyayen shi. Kun ga ayoyi kusan guda huɗu duk Allah na maimaita cewa a kyautata ma iyaye, bai ce a bauta musu ba. Domin kyautatawar ake so kai musu, in ka kyautata za su ji daɗi, sannan kuma za ka samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu ikon kyautata musu. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha.
Mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa kurhan, wato tilas, wahala ce, nauyi ne, rauni akan tilas. Wa wada'athu kurha, haka ta aje shi, wato ta haife shi akan tilas. Lokacin da zai fito sai dai ta ji alama, amma wannan alamar tana iya ɗaukar awoyi, wani ma har a kwana bai hito ba, sai sanda Allah subhanahu ta'ala ya buƙaci hitowar shi sannan zai hito akan tilas, wato cikin wahala zai fito, tana cikin wahala matsananciya, sai ya hito sannan za ta ji sauƙi. Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, wata 30 ɗaukar cikin shi da haihuwar shi wata 30. Ga wa'inda suka cika wannan shekara 2 kenan ko in aka yi wancan wata 9, sannan ga wa'annan a shekara 2 ga masu cikawa, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Ga wanda yake son cika, wani wata 7 za a tsaya mai, wani kuma shekara 2. To shine Allah ce wata 30, hatta iza balaga ashuddahu, sai girman shi ya kai, wa balaga 40 sana, ko ya kai shekara 40, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah subhanahu wata'ala, ka bani dama in yi godiya ga Allah, in yi godiya ga ni'imar da ka yi mini, wato girman shi ya kai, wa ala walidayya, kuma in gode ma iyayena, wa an a'mala salihan, in aikata aiki na ƙwarai, tardahu, irin wanda kake so kai yadda da shi, wa aslih li fi dhurriyyati, kuma ka kyautata mini, ka shirya mini da zuri'ata, inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, ni na tuba gare ka kuma na kasance cikin musulmai. Wannan addu'a tana daga cikin kyawawan addu'o'in da Allah subhanahu wataala yake yabon masu yin su, yi ma iyaye addu'a da kuma yi ma zuri'a addu'a. Allah ce ula'ika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, wa'annan su ne muke karɓa musu kyawun abin da suka aikata, wa natajawazu an sayyi'atihim, mu yafe musu zunubansu, inji Allah, fi ashabil janna, mu sanya su cikin jama'ar wa'inda za su shiga aljanna, wa'ada sidq alladhi kanu yu'adun, cika alƙawalin da aka yi musu tun a nan duniya. Ina so mu ɗan ambaci wani abu game da abin da ya shafi azumi, domin muna kusa da wannan, kuma shine karatunmu na ƙarshe. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya albarkace mu da abin da muka karanta, sai kuma bayan azumi za mu ci gaba da wannan littafi. Mu ɗan yi tsokaci kaɗan game da abin da ya shafi shi wannan wata da muke fuskanta, wanda Allah subhanahu wataala ba matsala. Kamar yadda muka sani, azumi shi abin da azumi shine kamewa daga cin abinci da duk wani abu da malamai suka tabbatar da yana kara azumi. Cin abinci ko saduwa da iyali ko fitar da mani da gangan, duk wannan yana kare azumi. Min tulu'il fajri, daga fitar alfijiri wanda yake sadiq. Akwai alfijirin da malamai suke ce ma alfijiri kazib, na ƙarya. Wato alfijiri ba wai kalmar na ƙarya ba wai saboda ƙirƙiro shi ake yi a ƙarya, a'a, ana nuhin su suna ce kalma ce da suke amfani da ita, suna nuhin in ka gane shi ba shi ke hana cin abinci ba. Irin wannan alfijir, wannan haske yana fitowa ne zagaye sama irin wajajen ƙarfe 3 ko ƙarfe 2:30, ƙarfe 3. To irin wannan ba shine ake cewa a bar cin abinci ba. Alfijir wani haske ne wanda ke fitowa daga ɓangaren gabas. In ya fito daga gabas zai ɗago sama sannan ya zagaye, a hankali yake tafiya.
Kuma shi ne bayan shi haske ke bayyana, kuma daga haske ya bayyana sai rana ta fito. Wannan shi ne alfijiri da ake magana, da ya fito to za a bar cin abinci, kuma daga nan ba za a sake cin abinci ba sai rana ta faɗi. Azumi farilla ne, wajibi ne, saboda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wataala ya ce ya ku waɗanda kuka imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku, su ma an wajabta musu yin azumi, kowa da irin azumin nau'in azumin da aka azame shi. Don haka akwai waɗanda aka azama azumi ba irin namu ba, mutanen al'ummomin da suka gabata. Akwai waɗanda in suka ɗauka har safe, akwai waɗanda ke da wasu adadin kwanaki ba irin wata da muke da shi ba. To amma mu, don Allah subhanahu ta'ala ya kwantar muna da hankalinmu, ya ƙara tabbatar muna ba mu ɗai ba ke yin azumi, sai ya ce muna kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabata. Sai Allah ce la'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah a ciki. Kenan cikin azumi akwai tsoron Allah. Babbar alama ita ce zaka ga cewa zaka bar cin abinci, ba za ka ci abinci ba, za ka sha ruwa ba, amma babu mai ganin ka in kallaɓe ka sha sai Allah. Don haka wannan kasancewar tsakaninka da Allah ne, kana jin tsoron Allah, duk inda ka shiga Allah na ganinka. Kaga azumi ya ƙara baka wani alam na tsoron Allah, wanda saɓanin ibadar da ba ita ba, in kana sallah ana gani, gaban mutane za ka zo a yi jam'i tare da kai, kowa ya san an ka yi ta an ka ce wane bai yi sallah ba, sai da wallahi sahun mu guda da shi ya yi sallah. Amma azumi ba, azumi da ka kame bakinka ba wanda ya san ka ci wani abinci, tunda ba buɗe cikin ka zai yi ba, kai ɗaya ka san abin da ka ci. Don haka in ka kame bakinka ba ka ci ba, Allah yana ganinka. Don haka wannan zai baka alam na tsoron Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce azumi yana samar da tsoron Allah. Don haka ina mai ɓoyewa ya ci abinci ko ya ɓoye ya sha ruwa ya hito cikin mutane da sunan ya yi azumi, to Allah yana ganin shi, kuma Allah subhanahu wataala zai kama shi ranar da bai da halin kucewa. Ko nan ba za ka iya kuce ma Allah ba. Allah yana nan madakata, jiran ɗaya kai ka taho, kuma sai ka taho. Inna rabbaka labil mirsad. Sharaɗi ne na azumi musulmi ya zama musulmi, wanda ba musulmi ba ba a wajabta mishi azumi ba. Ba ka ganin wanda ba musulmi ba yana cin abinci ka ce me yasa yaka cin abinci a yanzu? A'a, babu tilastawa ga addini. Kai dai lahirar ka kake nema, kuma ka san shi in dai ya mutu bisa ga wannan bai tuba ba, to bai da aljanna wadda Allah subhanahu wataala ya alƙawalin ba wanda ya yi da'a gare shi. Don haka ka kiyaye abin da Allah subhanahu wataala ya saka, kai kuma ka samu albarkar da ke ciki. Albulu, balaga tana cikin wajibi, an gane ko? Tana cikin sharuɗa. In bai balaga ba, bai zama wajibi gare shi. Balaga tana zuwa ne, wata na iya zama bayyane, wata na iya zama ɓoye, amma Allah subhanahu ta'ala yana sane da kai. Mace ranar da duk ta ga jinin haila ya fara zo mata, to shikenan ta shiga cikin layin waɗanda za a aiko ma raƙibu da atit. Haka shi ma namiji duk sadda ya kwanta bacci ya yi mafalkin ya sadu da mace, shi ma alama ce wadda daga nan an yi posting ɗin mala'iku waɗanda za su riƙa rubuta aiki ne har ranar mutuwar shi. Ita ce balaga. Al'aqal, hankali. Mahaukaci ba a aza mishi azumi, ko wanda ya suma hankalin shi ya bushe. Sannan ya zama yana da iko. Marar lahiya ko tsoho wanda bai yin azumi ba a aza mishi azumi.
In ya tsufa tsuhon da ba a tunanin cewa wata rashin lafiya ce da zai sake warkewa, to irin wannan tsuhon duk an ka kai azumi a fitan mishi da kono mudun nabi ɗaya, ko kuma a bada abincin mutum guda, shi zai zama maimakon azumin shi wanda ya tsufa ya kasa yi. Haka wanda ke da rashin lafiya, rashin lafiyar da ba a tsammanin warkewa gare ta, wadda za ta hana shi azumi. Amma idan ulcer ce misali, kaga ana iya samun magani, kaga yana iya aji azumi, sadda Allah ya bashi lafiya ya samu maganin da zai warke daga wannan matsala sai ya ranka. Man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, wanda ke bai da lafiya ko yana kan tafiya an ɗauke mishi azumi, sai dai bayan azumi ya ranka. Kamar mai haida ce, ita ma bayan azumi sai ta ranka kwanakin da take tana haida, a jini yana zo mata, ba ta samu ta yi azumi ba. Wajibi ne a yi niyya lokacin da za a ɗaukar azumi. Bai yiwuwa lokacin da ake magana ganin wata ka kwanta ka yi bacci ka ce ka san cewa dai yau ko sai kila dai dole sai an gane shi, don haka za ka kwanta da safe ka tashi mai azumi, to wannan azumin bai yi ba. Sai ka tabbatar da cewa an ga wata. In bacci ya ɗauke ka, ka sa makwabta su tada kai, ko waɗanda kuke tare da su su tada kai, in an ga wata su faɗa ma, yanzu ka ɗauki niyya kenan an shigo Ramadan. Amma da zaran ka ce ka yi baccinka ba tare da ka tabbatar da an ga wata ba, to shi kenan wannan azumin fa baka da shi, ko ka tashi kuma dole ka kame bakinka idan ana cikin watan Ramadan. Wannan azumin baka da shi, sai ka ranka shi, kuma ka zama mai laifi ga Allah subhanahu wataala. Don haka sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa sai ka tabbatar da an ga wata sannan ka kwanta. In kwantawa za ka yi domin ka tashi lokacin sahur, ka yi sahur, saboda shi ma sahur yana da falala ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi sahur saboda cikin sahur akwai albarka. Mutane ba za su gushe suna cikin alkhairi ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka kasance suna jinkirta sahur sai lokaci na ƙarshe. Ana kiran sallah misali 6 da minti 40 ko da 45 misali, ina ba da misali ne don yana yiwa yanzu da 50 ne ake alfijir ke hitowa. To sai ya zama kai misali da minti 20 ka fara cin abinci, zuwa da rabi ka gama, kaga akwai minti 10 tsakaninka da kiran sallah. To irin wannan shine ƙarshen lokacin da ake so a yi sahur. Amma don kayi a farkon dare ko tsakiyar dare ba laifi ba ne. Wani issue mai matuƙar muhimmanci shine ganin wata. Ganin wata, kamar yadda muka san cewa wannan addinin Musulunci ba haka aka sake shi ga iska kowa ya ɗauka ba. Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan Alƙur'ani, da yin bayani akan abin da Alƙur'ani ya ƙunsa da shari'ar Musulunci ga baki ɗaya. Don haka ya yi ma addinin Musulunci tsari kenan. Jagoranci na Musulunci tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka jagoranci yake a kowane lokaci. Shugabanci na Musulunci gaskiya ne, kuma yadda da shi shine haɗin kan musulmi. Allah subhanahu wataala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Umurni ne na Allah subhanahu wataala cewa ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya ɗin ku, kar ku rarraba. Kenan rarraba Allah subhanahu wataala bai son ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa menene yake cewa haɗin kai rahama ne, wal firqatu azab, rarraba azaba ce. To ƙirƙiro wata ɗabi'a ta cewa a raba kan musulmi lokacin da ake magana akan tashi da ibada ta ganin wata, wannan kuskure ne a cikin al'ummar musulmi. A samu wasu waɗanda suke raba kan musulmi, wannan kuskure ne, bai dace da karantarwa ta addini ba. Tsari na Musulunci ya zo da tsari, koyaushe akwai shugabanci na Musulunci, kuma wannan shugabanci na Musulunci mun same shi Har a wannan ƙasa Allah ya albarkace mu da wannan tsari fiye da shekara 200. A wannan ƙasa Allah subhanahu ta'ala ya sanya muna tsari na jagoranci na musulunci, ya ƙaddari an same shi a wannan ƙasa kuma ya ci gaba da wanzuwa, har musulmi suna jin cewa suna da wani shugabanci na musulunci. Kuma tsari ne da Allah subhanahu ta'ala ya kawo, ya zama gaba ɗaya ƙasar nan ko ina ana shari'a musulunci a wayancan lokuta. Don Turawa sun zo sun kawar da wani ɓangare na ƙarfin iko ga musuluncin, ba su kawar da shi duka ba. Wannan ba zai hana mu yadda cewa wannan tsarin da Allah ya shimfiɗa muna, wanda albarkar shi ce muke samu, wa'inda ba su samu irin wannan tsarin ba a sauran ƙasashe, muna gani yadda suke musuluncin, kai kanka ka san barkata ce, suna ne kawai. Amma Allah ya albarkace mu da musuluncin da mun riƙe shi kamar yadda muka ga Allah ya sa albarka a ciki, an shimfiɗa muna shi, daula ta musulunci ta kafu, ya zama da mu da ƙasar Saudiya yanzu muna kafaɗa kafaɗa wajen riƙe sallah. Kai kana ganin wannan abun wasa ne? Kana ganin cewa akan banza Allah subhanahu wataala ya muna haka? Ka je ƙasashen duniya ka ga ƙasashen musulmi wanda matasansu ba su sallah, mutum sai ya tsufa zai yi sallah. Amma munan yaranmu da matasanmu da mai ko ina an riƙe sallah. Kuma Allah subhanahu ta'ala sallan nan ce yake tananatawa akan a riƙe ta, ku sa yaran ku su riƙe sallah. Allah subhanahu ta'ala ya samu na albarka ana riƙe sallah nan daga mu sai ƙasar Saudiya. Duk malamin da ƙasar nan yana faɗa ma, wanda ya je ƙasar Saudiya yana faɗa ma kiyaye sallah. Kana ganin akan banza ne? Akan wannan tarbiyyar ce da muka samu shekaru, kuma ita ce ake bibiyan mu, ana son a rusa ta, a fitar da ita cikin zukatanmu, ana so a ce muna Shehu Usman bin Fodio ta'addanci yayi kaza kaza. Wannan artificial ta'addancin da aka kirkiro yanzu shine za a ce muna shine Shehu yayi, alhali ba gaskiya ba ne. Abinda muka gani na karantarwa, abinda muke ji ga jikinmu, abinda muka gani a aikace ya saba mu abinda ake so a kirkiro na ƙarya. Da haka wannan tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar muna, mu yadda da shi, ko an kawo mai cikas ko ana son a gurgunta shi, to mu sani cewa wannan tsarin yana da asali. Kuma in muka bi shi, ko da kana ganin cewa an yi ma ba daidai ba, to wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan hadisi. Alal mar'il muslim, hadisi ne na Muslim ingantacce, alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah. Wajibi ne ga mutum musulmi ya ji kuma ya yi da'a ga shugaban shi, ma lam yu'mar bil ma'siya, matuƙar ba saɓon Allah ya umarce shi ya aikata saɓon Allah. Don haka don mun jira sarkin musulmi, sanarwar sarkin musulmi na cewa an ga wata ko ba a ga wata ba a cike 30, wannan ba saba ma Allah muka yi ba. Biyayya ce ga shugabanci wadda Allah subhanahu ta'ala ya ce muna atiqullah wa atiqur rasul wa ulil amri minkum. Ku yi da'a ga Allah da manzan Allah, kuma ku yi da'a ga waɗanda suke majibinta al'amurra, shugabanninku. Don mu yi da'a akan sauraren sanarwa ta jagoranci na musulunci ba laifi muka yi ba, kuma wannan shine daidai, kuma shine haɗin kan al'umma. Saɓanin haka raba kan al'umma ne, kuma Allah subhanahu ta'ala da manzansa ba su son irin wannan ɗabi'a, kuma wannan ita ce ke kawo matsala a cikin zamantakewa tamu ta musulunci. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mu, ya ganar da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo muna wannan azumin watan Ramadan lafiya, ya ba mu albarkar da ke ciki, ya sanya muna cikin bayinsa waɗanda za a yanta, ya biya muna bukatocinmu na alkhairi, ya yassare muna al'amuranmu. Allah subhanahu wa ta'ala ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.